من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، al'ummar musulmi da suka taru a wannan gari Dagawar Godabe ko a cikin ƙaramar hukumar Yabo a wannan jiha ta mu ta Sokoto, ina karanta mana gaisuwar addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da agajinsa da tausayinsa ya ara mana dama muka haɗu a daidai wannan lokaci. Allah muke roƙo ya ƙara ma rayuwarmu albarka gaba ɗai. Lokacin da na tsaya domin in gabatar da abin da Allah ya nufaci in gabatar, ina jira Allah ran ya kammala karatunsa in yi muƙaddima, sai sakataren majalisar malamai ce an ban minti 20. Sai ce to ita ma muƙaddimar an canza wadda za a yi, domin Allah ya riga ya canye kusan lokaci da aka ambata. Manasabar da ta haɗa mu a wannan gari a daidai wannan lokaci shi ne wa'azi na addinin musulunci ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto. Allah muke roƙo ya yi muna gamdakatar da ambata daidai da fahimtar daidai da kuma aiki da daidai. Akwai wani abu mai muhimmanci ƙwarai da gaske da ya kamata ya ambata kamin shiga gundaren abin da ya kamata a shiga a kai. Duk lokacin da wani dalili yasa zan zo Yabo ko Shagari, Allah ya sani har a zuciyata ina tuna mutane guda biyu da muka yi rayuwar addini da su. Ɗaya shine Malam Tukur Yabo, mahaifin Abdulrahman da ya sauka. Na biyu shine Malam Umar Runjin Kaka, shugaban ɗabi da wallafa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ina zaune tare da Dr. Abdullahi Dingyadi, maganar su muka yi. Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama a cikin kabarin su, Allah ya kyautata mu. Allah ramma da yake wa'azin an ce ba daɗewa zai yi ba, bar mu ga abin da zai sawaka. Je ka Suratul Nisa'i. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله.
Sai haka kawo ta. Ya haƙuri, ya haƙuri.
آمنوا بالله ورسوله.
Bismillah.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي أنزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبله.
To, saƙon.
ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله فإن الله
A'a, a'a.
ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فإنا
Ya haƙuri. Allah jalla wa ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani kuka gasgata risala ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aminu billahi wa rusulihi, ku jaddada imaninku da Allah da kuma imaninku da manzonsa sallallahu alaihi wa sallam, wal kitabin ladhi nazzala ala rasulihi, da littafin da Allah ya saukar ga manzonsa shine Alqur'ani, wal kitabin ladhi nazzala min qabl, da kuma littafai da Allah ya saukar ma annabawa a gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ya ce wa man yakfur billahi, wanda ya kahirce ma Allah, wa rusulihi, da manzanninsa, wa kitabihi, da littahinsa, wal yawmil ahir, da rana ta ƙarshe, faqad dalla dalalan ba'ida, haƙiƙa ya ɓace ɓacewa mai nisa. Allah ka tsare mu daga ɓata. Wato Allah da ya halitta, ya halicci bayi ne ya kawo su a farfajiyar duniya domin su bauta mishi. Ba haka dai Allah ya halicce mu ya kawo mu a duniya ba. Akwai muhimmin abu, shi ne mu zo mu yi wata rayuwa ta wani lokaci mu bar wannan duniyar, mu bauta ma Allah, mu kaɗaita shi da bauta, mu san girma ne, mu san matsayi ne, kar mu ɗauki haƙƙi ne mu ba wani, shi ma kar mu ɗauki haƙƙin da bai dace a ba Allah ba ko abin da bai kamata a jingina ga Allah ba a jingina zuwa gare sa. Lokacin da Allah ya yi amfani da wannan lafazi na ya ayyuhal ladzina amanu, wata tausayawa ce ga masu imani, domin yana cikin nida'atul rahman li ahlil iman, kiraye kirayen da Allah mai rahama yake ma'abuta imani. Ya Allah ka samu daga cikin masu imani. Sai Allah ya kiraye mu ya ce bayan imanin da kake tinƙaho kayi, bayan imanin da kake ganin cewa Allah ya azurta ka da shi, to jaddada imanin ka, imani da Allah. Ya Allah, ya zan yi imani da kai? Baka imani da Allah sai ka san wane ne Allah, sai ka san menene matsayi ne a wajenka, sai ka san cewa lokacin da aka halicce ka babu kobonka, babu taimakonka, babu lakakka, babu ruwanka, babu ɗigon maniyyin da ka basuwa wajen tallafawa don a halicce ka. Sai ka san matakai da kake hawa na rayuwa daga wancan mataki zuwa wancan mataki. Akwai wanda yake tasarrufin wannan matakin, wanda tun lokacin da aka haife ka ko tun lokacin da maniyyi ya shiga a cikin mahaifiyarka yake ta jujjuya ka har lokacin da Allah ya nuhu za ka fito daga cikin mahaifiyarka, har ka kai lokacin da za a fara murna ana cewa ga an haife ka ko an haife ki, har ka kai lokacin da za ka tashi kana rarrahe, har ka kai lokacin da wannan marahil na rayuwa, ka kai lokacin da za ka balaga har a ce ka fara sallah, ka fara bauta ma Allah. Ka san babu wata gudunmuwa da ka yi tun lokacin da kana yawo nan kai kiran sallah, can ka ja aya, ana ce maka ladan mai idgami, har ka fara hurhura. Mataki daban-daban tun lokacin da mai jan karatu hake har ka kai mai ba da sallah. Mana ka san cewa a halittar da aka yi maka A tsarin da aka yi maka akwai wanda ya halittar nan. To kenan idan ka san shi, ka san matsayi ne, ka san daraja tai, zaka bauta mishi, zaka yadda cewa zaka bauta mishi. Akwai wani misali mai ban ƙayi a ƙasar Hausa. To ya ka samu duk barkacewar mutum yana iya tuwa ya buɗe baki ya ɓaci Mujaddadi Dan Fodiyo. Menene dalili? Saboda malamai sun karantar da darajar wannan bawa Allah da abubuwan da ya yi na jihadi. Idan baka san Allah ba, baka san halittar da Allah ya maka ba, baka san ni'imar da Allah ya maka ba, shi zai sa a ce ka bauta ma Allah ka ce a'a, da Allah da dai ne. Shi zai cewa a ce ka bi Allah ka ce a'a, da Allah da wani. Amma da ka san matsayin Allah, ka san ni'imar da ya yi maka ta gani, ka san ni'imar da ya yi maka ta ji, ka san ni'imar da ya yi maka ta ɗanɗanon abinci, ni'imar lahiya, ni'imar hankali, ni'imomi da yawa, to wannan zaka bauta ma Allah. Wannan shi yasa Allah ya ce ka bauta mishi. Da zaka koma a Bakara ka baro Nisa'in da nisa karanto, Allah ya kira mutane gaba ɗaya ya ce ya ayyuhan nasu ibudu rabbakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Da wani abu da yayi.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا.
Ci gaba.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ibudu rabbakum, ku bauta mu ubangijinku. Wani yana iya cewa wane ne ubangijin? Sai Allah ta'ala ya ce wanda ya halicce ku. Wani yana cewa to ai ni ɗaya halitta, ina da uwaye, ina da kakanni, wa ya halicce su? Sai ce wallazina min qablikum, da waɗanda suka gabace ku. Wannan iya cewa to ai wannan bauta idan ni akwai wata riba da zan samu? Sai ce la'allakum tattaqun, idan kuka yi haka tabbaci haƙiƙa za ku samu taqawa. To maratib ɗin da aka faɗi a wannan aya mataki ne na mutane daban-daban. Daga cewa a bauta ma Allah, wani ya sakankance zai bauta mishi. Daga cewa ku bauta ma ainihin wanda ya halicci Allah, wanda ya halicce ka, wani zai yadda saboda halittar da aka yi masa. Daga cewa ka bauta ma wanda ya halicci magabatanka, wani zai bauta mishi. Daga cewa za ka samu takawa, wani zai wannan, amma wani har yanzu yana da ja. Wace fa'ida ya samu shi wanda yake iya gani? Sai Allah ya ce allazi ja'ala lakumul arda firasha, wanda ya sanya muku ƙasa ga ta nan shimfiɗaɗɗa, ka taka, ka yi tafiya, ka yi noma, ka samu abinci, ka gina, ka samu ruwan sha, amfanuka da yawa wanda ake samu a ƙasa. Wani sai ya ce to ƙasa kaɗai? Sai ce wasa ma a bina'a, ya sanya muku sama kawar wani gini wanda gashi nan saƙafan mahafuza, wani gini, wani ainihin rumfa kararriya wadda ba ta da kowace irin matsala. Wannan ya cewa to menene amfanin saman nan? Sai ce sai saukar muku daga sama, ai daga giragizai, ruwan sama, wayanda wayannan ruwan sama din kuka amfani da su wajen samun abinci, wajen samun duk abin da za ku samu. Da wannan ayar da saƙon da ayoyin da suke faɗi guda biyu, wani zai sakankance ya bauta ma Allah subhanahu wataala. Ya yadda Allah ne, ya yadda zai bauta mishi, ya yadda abin halitta ta ne, da haka bai ja gare shi, baya shirka gare shi. Ya Allah ka tsare mu daga shirka. Sai Allah ya ce wa rasuluhu, ku ainihin ku yi imani da manzonsa. Wane ne manzon da Allah yake son mu yi imani da shi a wannan aya? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya aiko annabawa da yawa. Dukkanin annabawan nan abin da as sama gare mu shine mu yi imani da su, mu gazgata su, mu yadda da su. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Faminhum
فمنهم
Faminhum man hada Allah.
فمنهم من هدى الله.
Wasu kuma.
ومنهم من حقت عليه الضلالة.
To yi tafiya.
فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ta'ala ya ce wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasulan. Haƙiƙa kowace al'umma mu aiko mata dan aike da saƙon ani ibudullaha wajtanibu dagut. Ku bauta ma Allah, ku ƙaurace ma dagutu. Menene dagutu? Malamai suka ce dagutu shine kullama ubida min dunillahi wa radiya bil ibada. Duk wani abu da aka zo aka bauta ma kuma bayan Allah, kuma ya ce ya yadda, ya sakankance, ya aminta da ibadar da aka yi masa. Da wannan tarifi malamai suka cewa Annabi Isa ya fita dan bai yadda da wannan ba, bai yadda da bautar da aka yi mishi ba, kuma zai butulce ma waɗanda suka ainihin yi mai wannan bauta. Suratul Ma'ida Allah ya ba mu wannan labarin. Haka Allah subhanahu wataala yake ambata muna a cikin wannan aya, yace da saƙon ku bauta ma Allah, ku ƙaurace ma ɗagutai. To cikin iyawar Allah da damar da ya ba su a dan bayin ka ba ne, sai ce faminhum, daga cikin mutane, man hadallah, akwai wanda Allah ya yi magamdakatar, ya bi Allah, ya bauta ma Allah, ya yi tauhidi, bai yi shirka ba, bai tafi wajen boka ba, bai yi tsahi ba, bai yadda cewa akwai wani abu wanda Allah ka basuwa ba kuma wannan iya bashi, bai yadda cewa akwai wani abu wanda Allah ka iya hanawa ba kuma wani ka hana mishi, bai sa marayuwa ta cewa tun lokacin da wani ya ce sai na gani tun ranar nika taɓarɓarewa, bai yi tarayya Allah da wani ba cewa wani ya ce Allah ya ce bari in bi na wani don su ka iyawa. Ya yadda da Allah ka iyawa, shi kaɗai ke yi. Ya yadda da Allah, ya yadda da abin da Allah yake cewa wa tawakkal ala hayyil ladhi la yamut, ka yadda ga rayayyen da shi kaɗai ne baya mutuwa, shine Allah subhanahu wata'ala. Duk wani wanda zaka dogara da shi wanda ba Allah ba, aikin banza ne, domin idan ka dogara da shi gobe kana yin isko shi matacce, babu wani amfani da zai iya maka. To akwai wanda Allah ya magamdakatar suka zama sun karɓa kiran da annabawa suka zo da shi, suka samu ainihin muwafaka, suka bi Allah, ba su yi shirka ba, ba su saba ma Allah ba, ba su haɗa cikin abin da zai jawo hushin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa minhum man haqqat alaihim dalala, daga cikin su akwai wanda bata da lalacewa ta tabbata a gare shi, bai bi annabawa ba. Sahabiyul jalil Mu'azu ibn Jabal ya ce wata rana ina bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya goyo ni, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mini, ya Mu'az. Sai ni ce, labbaika ya Rasulullah. Sai ce, atadari ma haqqullahi alal ibad? Ka san menene haƙƙin Allah akan bayinsa? Sai ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Wannan shine karatun da sahabbai suka iya a lokacin Annabi, su mai da ilimi ga Allah da manzonsa, tunda ta wajen manzon ne za a gano karatun, Allah ya saukar da wahayi a gane, ko ba haka ba? Annabin kanshi ana tambaya ta sai ya yi shu. In ya yi shu wani lokaci, kila ma sai an kwana, kila a yi kwana 2, kila a yi kaza, sai ka ji ya tambaya ina mai tambaya jiya ko shekaran jiya game da kaza, sai ce hukuncin kaza ne. Abubuwan suna nan da misali da yawa banda lokaci. Sai Mu'azu ya ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa ne mafi sani. Yanzu ya aka tambaye ka aka ramaka Allah, ka ce Allahu a'lam, Allah ne da sani. Wannan shi ma tauhidi na. Ana fahimtar wannan? Sai Annabi ya ce, haqqullahi alal ibad, haƙƙin da Allah yake da akan bayinsa, Allah nan da ya halicce mu, babu sisin kwabon mu, babu taimakawar mu, babu shawarar mu, an yi abuduhu wala yushriku bihi shay'a ko wala yushriku bihi ahadan, su yi su bauta mishi, kas su yi shirka da shi, kas su haɗa kowa da shi. Da haka aka tsaya ma ta ƙare, idan halittar ka aka yi baka ba da komai ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, atadari ma haqqul ibadi ala Allah? Ka san mi a haƙƙin bayi su kuma ga Allah subhanahu wa ta'ala idan suka aikata haka? Ya ce, Allahu wa rasuluhu alam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya aziba man la yushrik bi, kada Allah ya azabtar da duk wanda bai shirka da shi ba. Ya Allah ka tsare mu da shirka, ya Allah ka tsare mu da shirka. Da haka daga cikin bayi akwai waɗanda Allah ya yi musu gamdakatar sun haɗa cikin aljanna domin sun bi Allah, akwai wanda kuma haqqat alaihimud dalala. Sai Allah ya ce, fasiru fil ardi, kai tahiya a doron ƙasa, fanzuru, kai kallo, kaifa kana aqibatul mukazzibin, ya sakamako na makaryata ya kasance. Malam, idan Allah ya ma shiriya, Ya aza ka akan wannan tafarki na addini da bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ha gode Allah. Wallahi akwai wani can ba karatun ka hishi ba, ba ilimin ka hishi ba, amma wallahi bai san Allah ba. Bid'a ta yi mai yawa, zalunci ya yi mai yawa, gargajiya ta yi mai yawa, baya da addini, bai san haƙƙin Allah ba, ballantana ya tabbatar ma Allah haƙƙi ne. Bai san haƙƙin manzon Allah ba, ballantana ya tabbatar da haƙƙin manzon Allah. Idan ya ɗauko haƙƙin Allah, yana iya ba manzon Allah. Idan ya ɗauko haƙƙin da ya kamata a ba manzon Allah, yana iya ɗaukar manzon Allah ya kai shi matsayin Allah. Kai sai Allah ya yi maka gamdakatar, ka san Allah yana da haƙƙi ne na ka bauta mishi, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haƙƙi na da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma ahbara wa ba da anhu wa zajara wa alla yu'badu Allah illa bima shara'a. Ka san wannan shine haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka koma baya, ka wuce garin mu, kamin ka kai garin su Dan Ila, akwai suna nan suna bautar rana yanzu. Bautar rana, masu bautar rana saman duci a garin Sokoto yanzu akwai su. Lokacin da rana, Annabi ya karantar da mu wannan da daɗewa, ko bai karantar da wannan ba? Ya ce kakka yi sallah bayan sallar asuba, ba lokacin gudowar rana, kakka yi sallah lokacin haɗuwar rana, saboda masu bautar rana suna bautar rana a daidai wannan lokacin. Shaidan yana sawa ƙahoni ne ga rana lokacin masu bautar rana suke bauta ma rana. Yanzu a garin Sokoto akwai masu bautar rana. Ya Allah, ka shiryar da su. Ya Allah, ka tsare zuriyar mu da faɗawa cikin wannan matsala.
Amin.
Idan kana yawo duniya, kana kaiwa da komowa, sai ka fahimci maganar da Malam Bashiru yake ambatawa cikin shi. Ya faɗi garinsu, ni ina faɗin daular Usmaniya. Idan ka fito daga daular Usmaniya, mutum hake wanda ake kyautata ma zato cewa kana da karatu. Da ka bar yankin mu, zaka ga addinin wallahi ya sassauta. Ya Allah, muna godiya gare ka wannan ni'ima. Ya ku bayan Allah, tauhidi shine abin riƙewa, shine abin da ya kamata ka aje, shine abin da ya kamata ka riƙe, shine abin da ya kamata ka aikata a kowane lokaci, sai ka tsira, sai ka huta, sai a huta. Idan ka ribi Alkur'ani mai girma, babu wani wuri da zaka lalabuwa wanda ba za ka iya samun tauhidi ba. Ya kamata a ce musulmin da yake karatun Fatiha so 17 alal akalla a rana ya zama yana da tauhidi, domin a cikin Fatihan nan kullun sai musulmi ya ce, "Ya Allah, kai kaɗai muke bauta ma. Ya Allah, kai kaɗai muke neman taimakonka." Don Allah, gaskiya na ko ƙarya na?
Gaskiya ne.
Me zai sa mutumin da ke faɗin haka a gane shi wajen wani baƙauye cikin wata rugga ko cikin wata bukka ya zo wai ya bashi mulki, wai mulki na duniya yake so? Kai da ke faɗin iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, a gane ka kace wajen wani waye yayi masu dabaro, yayi ma tsahi, ka ci mulki. Don Allah, wa ke ba da mulki? Na ga wani hoto kwanaki, ga boka an kai shi asibiti an samu ruwa. Boka asibiti an samu ruwa, likitoci sama ne, ni ce yau ta kare.
Ta ku kare.
Ashe bai iya ba da lahiyar ga muzuru idanu ɗaya kai an kwantar da shi saman gado. Malam, ka dogara ga Allah, shi ɗaya ke iya yi, shi ke iya ba da lahiya, shi ke iya ba da haihuwa, shi ke iya ba da waraka. Duk wani abu da kake nema, ka neme shi ga Allah. In za ka bauta ma Allah, ka san cewa shi za ka bauta ma, kakka haɗa shi da wani. Idan ka haɗa Allah da wani, Allah baya so. Mana amila amalan ashraka ma iya gairi taraktuhu wa shirku. Wanda duk ya aikata wani aiki ya haɗa wani na da ni a cikin aikin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce na bar shi da shi da shirka ce. Jama'a, kowa aziza kai kai shi saboda Allah. Malam Bashiru ya ce ka je kai karatu, in za ka yi karatu kai shi saboda Allah. Kai bi kuɗi in za ka yi, kai saboda Allah. Kai da niyyar ibada kake yi don ka samu kuɗin ka ciyar da iyalinka, ka ciyar da su halaliya, kar ka ciyar da su haram, ka samu tsira a gaban Allah. Wannan shi zai sa ka tsaftace kasuwancinka, ya kai bawan Allah. Wannan shi zai sa ka gyara ainihin kasuwancinka. Mu sani, mu fahimci wani abu. Makasudin tahowar mu duniya gaba ɗaya shine wannan bauta kaɗai ta Allah da tauhidi. Allah ya ce bai halicci ɗan adam ba, bai halicci aljannu ba, sai don su bauta mishi. Allah baya buƙatar komai gare ka, ya kai bawan Allah. Abin da yake buƙata kawai ka bauta mishi, ka yi ibada a gare shi, ka ga ainihin abin nan, ka bi shi, ka bi tafarki. Amma hanyar tana nan da godabin da hanyar da ƙayoyi da matsaloli kala-kala, wanda kuma akwai wanda suke bisa matsaloli suna canza wa mutane. Minti 5. Hanyar tana nan da godabe kala-kala, Wayanda akwai wayanda suke gitta akan gorabin suna kawo matsaloli ƙwarai da gaske a gare su. Da haka ka yi ƙoƙari ka san wa za ka koyi da shi a wajen addininka, ka san wa za ka biya. Akwai siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah ya tabbatar a cikin alƙur'aninsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a cikin hadisinsa, wanda babu wanda ya san Allah kamar kansa, babu wanda ya san Allah kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hakka bar wani ya rikitar da kai game da duk wata siffa wadda Allah ya tabbatar maka ne cewa ya siffantu da ita. A ayar inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh, da yadda kasir ya zo tafsirin wannan ayat sai ce gaba ɗai malaman da ake kallo wajen lura da ma'anonin Alƙur'ani mai girma kamar Malik, kamar Auza'i, kamar Sufyanu Sauri, ya ce wa'annan gaba ɗaya abin da suke magana game da abin da ya shafi siffa ta Allah, ka barta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata, ba tare da tambaya ba ka ce ya ake yi, ya al'amari yake, kai baka gane ba, ka barta yadda sahabbai sun ka gane sun ka karantar da kai, kar ka kawo taka dubara. Nana Ummu Salma radiyallahu ta'ala anha fahimtar ta ce a wannan matsala ta abin da ya shafi istiwa'i, fahimtar Rabi'atu ra'ayi ne, Rabi'atu bin Abi Abdurrahman. Fahimtar Imamu Malik ta galibi ita malamai suka fi kawowa. Wani mutum da ya zo ya tambayi Imamu Malik game da matsalar istiwa'i, Imamu Malik ya ce masa al-istiwa'u ma'lum wa kaifa majhul wa su'alu anhu bid'a. Yace shi da istiwa'i duk wani ko bisa hanya ya biyo yana karatun Qur'ani abu ne wanda asa yi sananne, ba istawla din da suke cewa ba. Tambaya kuma ya yake yayi istiwa'i din abu ne wanda Allah bai ga dama ya sanar da ya ga dama sai ya faɗi din, kun bawo mai cewa dan me ya faɗi. Tambaya ma yaya ne bid'a ce, sannan ina ganin kai dan bid'a ne, a fitar min da wannan. Ya ku bayan Allah, duk wata siffa, duk wata ƙa'ida wadda ka gani a cikin Alƙur'ani, an ce Allah yana da hannu, Allah yana dariya, Allah yana yarda, Allah yana hushi, Allah yana so, Allah yana ƙi, kar ka ce a ai bai kamata a siffanta Allah da wannan ba. Allah yana sama, ka ce Allah bai kamata a yi mishi makani ba. Allah ya duk wani abu da ka ji an ce haƙƙin Allah ne, ya kai bawan Allah, tabbatan ma Allah shi sai ya tabbatan maka naka. Sai Annabi sallallahu sai wannan aya ta ce sannan ka yi imani da littattafan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar. Allah ya saukar da littattafai da yawa, akwai Attaura, akwai Injila, akwai Suhufu Ibrahim, akwai Qur'ani. Amma mu a matsayin mu na al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani littafi annamu? Qur'ani. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud. Umar, Allah shi ƙara yadda da shi, ɗazu na ji sakatare yana karambani yana cewa na yi kama da Umar. Umar radiyallahu ta'ala anhu ya samu a ɗaya daga cikin riwayar takardu na Attaura, sai ya sheko yana murna, sai ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantawa. A wata riwaya wani aboki ne daga cikin ahlul kitabai ya rubuto mai wannan wani abu na Attaura wanda a gaskiya, wanda yake tsammanin gaskiya ne. Sai Umar ya zo yana karantawa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya duke kai yana karantawa, sai fuskar Annabi ta canza. Saboda kasancewar Annabi shugaba, ka taya karanta Shama'ilul Muhammadiyya na Imamu Tirmizi, saboda kasancewar Annabi shugaba wanda ya iya shugabanci, baya fuskantar kowa da matsala, baya fuskantar kada maganar za ta bata maka rai. Idan ma an yi abu, ya san ruwan ɗorawa na yayi abin da yayi, bai cewa ruwan ɗorawa yayi, sai dai ya ce ma bala aqwamun yaf'aluna kaza wa kaza. Ruwan ɗorawa in yana ɗauka saiti ya ɗauki saiti, shi ya aikata haka nan. Haka Annabi yake. Sahabbai suka ce muna ganowa ga Annabi ne idan abu ya faru gare shi mu gani ga fuska ta canza. Da kakka zama shugaba ka zama mai faɗa da mutane, kakka zama shugaba ka zama kai ko mitin an ka taho in ka fara hargowa ka fara cin zarafin mutane, sai kowa ya ji wani sati bai taho a mitin. Mai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin kowane al'amari. Lokacin da na kana tasowa fa, wato Allah kai zaman ka. Lokaci na yi, kai ma ka matsu baka zauna ba kenan. Smogal ɗinka aka yi ko? Na ga dai lokacin yayi shikenan ko? Abinda muka ambata daidai Allah ka ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى.
Yi wa Allah sai an daure, ‘yan uwa musulmi, ga wata hanyar taimakawa addinin Allah cikin sauƙi. Sautul Huda TV kafa ce da ta shahara a wurin yaɗa karatuttukan malaman sunna a faɗin tarayyar Najeriya har ma da Afirka baki ɗaya. Duniya a tafin hannu, za ku iya samun karance-karancen malaman sunna a shafukan yanar gizo na Sautul Huda TV a kafar sada zumunta ta Facebook, YouTube, Telegram da WhatsApp. Sari'u ila magfiratin min rabbikum domin samun sukunin ci gaba da yaɗa karance-karancen malaman sunna, musamman tafsirin Alkur'ani a lokacin watan Ramadan mai zuwa. Sautul Huda TV take neman gudunmuwar al'ummar musulmi daga ko'ina da ku taimaka da duk abin da Allah ya hore na kayan aiki ko kuɗi. Za ku iya taimakawa da kamarori, kwamfutoci ko wayar hannu ta Android da kayan sauti da microphone ko fitilun haskaka wurin karatu. Domin ba da naku taimakon kayan aiki, sai a ziyarci ofishinmu da ke masallacin unguwar Rogo Roundabout, kusa ga hedikwatar ƙungiyar Izalatul Biɗa a Iqamatus Sunna a cikin garin Sokoto. Ga masu son taimakawa da kuɗi ta hanyar transfer kuwa, sai a turo a asusun ajiya na Sautul Huda TV and Multimedia mai lamba 0010792931, bankin Jaiz. Domin ƙarin bayani za a iya kiran lambobin waya 07037255422 ko 07064879456. A bada kalilan, Allah shi kamai da kasiran. Sautul Huda TV and Multimedia, gurin mu ya yaɗa sunnar annabin rahama.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى.